إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، yawa musulmi, barkamu da safiyar Laraba 19 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 20 ga watan April miladiya 2022. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da ya gagare mu kuma kai mana maganin sa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda suke hannun 'yan ta'adda daga cikin 'yan uwa, Allah ka yi masu mafita, ka mayar da su cikin iyalansu cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa masu girma, har yanzu muna cikin Suratun Nisa, sura take magana akan ƙwato 'yanci na masu rauni da aka danne a jahiliya da ma har a yanzu da ake ganin cewa wai za a samu musu 'yanci. Jiya mun kwana aya ta 96, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, cewa la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Waɗanda suke jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu ba sa daidai da ainihin waɗanda suke zaune a cikin gida daga cikin mu'minai. Faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah ya fifita masu zuwa jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu da waɗansu darajoji masu yawa akan wanda suke zaune a gida. Amma wa kullum wa'ada Allahu husna, kowanne Allah ya masa tanadin aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala alqa'idina ajran azima. Allah ya fifita mazauna, wata masu jihadi da mazauna gida akan mazauna gida da darajoji da girma, a talada mai girma. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, daraja ce daga wajensa da zai ba su da kuma gafara da kuma rahama. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya kasance mai yawan gafara, mai jin kai. Za mu tashi aya ta 96, innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, 97, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Har yanzu dai ana magana akan waɗanda suke sun ƙi yin hijira, kuma wanda suka ƙi yin hijira kashi biyu ne. Akwai wanda sun ƙi yin hijira sun zama munafukai, suna tare da kafirai a garin Makka, kuma suna ba da sirrin musulmi zuwa gare su. To ire-iren su idan an zo ko da jihadi aka zo aka harba kibiya ta same su, an je harbin kafiri aka same su, to babu shahada tare da su, domin suna daga cikin wanda suke taimakawa mushrikai. Amma akwai wanda suke masu rauni ne, su ba wai suna taimakon, babu munafunci tare da su, kuma ba sun ƙi yin hijira ba ne, ba su da hali ne, saboda rauni da suke da shi Ko dai rauni na kasance ita mace ce ba za ta iya tafiya ita kaɗai ba, ko kuma rauni na kasance yara ne ƙanana, ko rauni irin na rashin lafiya ko tsufa. Shi ne Allah ta'ala ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu, haƙiƙa waɗannan da mala'iku ke karɓar rayuwarsu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu. Kenan daga cikin musulmi wanda suke ainihin garin Makka. Yace kana qaumun min ahli Makkata aslamu, akwai waɗansu mutane daga cikin Makka sun musulunta, wa kanu yastakhfuna bil islam, suna ɓoye musuluncinsu. Fa akhrajahum mushrikina yawma badrin ma'ahum, sai ainihin mushrikai suka fita da su a matsayin kamar 'yan garkuwa ko kuma 'yan goyon baya. To in dai har da gaske ne cewa ba ku tare da Muhammad, ku zo mu je yaƙi tare da ku. Sai suka yi goyon bayan mushrikai a cikin wannan yaƙi. To shikenan fa usiba ba'dhum, sai waɗansu su sai aka kashe su suna tare da mushrikai. Fa qala al muslimuna kana ashabuna haula'i muslimin, ai waɗannan da aka kashe ƴan uwanmu ne musulmi. Fa akrahu fastaghfiru lahum, fa akrahu watan fa akrimu wastaghfiru lahum, ku nema musu gafara. Sai Allah ce a su ɗin ba masu imani ba ne, domin akwai imani ba za su tsaya ba bayan hijira suna taimakawa mushrikai, sannan kuma ba yaƙi tsakaninku da su ba zai tashi ba har mushrikai su ce ku zo ku yi goyon bayan mu, kuma su yi goyon bayan mu. Su kan yanzu tunda sun yi goyon bayan kafirai an zo yaƙi kuma an kashe su, yanzu an kashe su a matsayin magoya bayan wa? Magoya bayan mushrikai da shaidan. Da haka zancen shahada babu, zancen musuluncinsu babu. Shine ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, lalle waɗannan da mala'iku ke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu. Sun zalunci kawunansu ta hanyar sun yi ridda kenan, domin sun taimaka wani musulmi ya taimaka domin a rinjaye musulmi. Sun zalunci kawunansu ta hanyar kafirta. Qalu, mala'iku za su ce masa fima kuntum, wai ku cikin wani al'amari kuka kasance ne? Me yasa ba ku yi hijira ba? Me yasa ba ku shiga cikin musulmi yan uwanku ba? Qalu, sai su ce kunna mustad'afina fil ard, abin da yasa muka taimakawa kafirai saboda muna da rauni, sun fi ƙarfin mu, za su rinjaye mu, za su kashe mu, shi yasa mu kuma saboda raunin da muke da shi a bayan ƙasa, shi yasa muke goyon bayan su, muka kuma yaƙi tare da su don a yaƙi yan uwan musulmi. Qalu, sai mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'atan, ashe da kuke wannan magana ƙasar Allah bata kasance mai yalwa ba, mai faɗi ba, bata kasance ƙasa na da faɗi da yawa ba, fatuhajiru fiha, inda za ku yi hijira a cikin ƙasa ku je inda za ku yi addini. Da haka idan an hana ka addini a nan, sai ka je wani waje ka yi addini, ba haka ba? In an hana ka addini a nan a wannan garin, sai ka yi hijira ka je inda za ka yi addini. Ƙasar Allah tana da yawa, kuma duk mutumin da ya hijira Allah zai taimake shi. In dai don Allah ka tafi, kowane gari ne, in dai don Allah ka je wannan waje, to wallahi tallahi Allah ya ɗauki alƙawarin zai taimake ka. Don haka ba uzuri ba ne ka ce wai a'a don kana da rauni ba za ka iya addini ba a Port Harcourt ko a Enugu ko a Onitsha, kawai ka zauna a wajen haka. A zo kawai a kashe ka ce wai kai ai rauni ya hana ka kaza cikin yan uwanka musulmi. Ya ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah bata kasance yalwatacciya ba mai faɗi, ga ta nan ba iyaka, ku yi hijira ku a cikin ta mana. To Allah ya ce waɗannan da suka tsaya suna taimakawa kafirai har aka zo yaƙi aka kashe su a cikin kafiran, to fa ulaika ma'ahum jahannam, waɗannan makomansu jahannam. Zancen musulunci babu, wasa'at masira, kuma ta yi wata makoma ta yi muni a ce makomarka jahannam. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai Allah ce illal mustada'afina min ar-rijali.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Na'am.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illal mustada'afina min ar-rijali, sai fa masu rauni na gaske, Daga cikin mazaje saboda tsufa ko rashin lafiya, su ne mustada'afin minar rijali wan nisa'i, ko kuma mata. Mace ba za ta iya tafiya a wannan lokaci ita kaɗai ba, ko dai a tare ta, a kama ta, a bautar da ita ta zama baiwa, ko a yi mata fyaɗe ko abin da ya kama da shi. In mace za ta yi tafiya dole sai da namiji ko da mazaje. Tun aka ita mace ba za ta iya hijira ita kaɗai ba. To in ta zauna a Makka akan wannan rauni ba ta da laifi. Haka dattijo da ya tsufa baya iya hijira ya tafiya mai nisa, shi ma bai da laifi. Haka maras lafiya. Wal wildani, haka nan kuma da yara ƙanana, su ma ba za su iya hijira su tafi ba, su ma ba su da laifi in ji Allah. Saboda me? La yastati'una hilatan, saboda su ba sa da wata dabara da za su iya yi, wala yahtaduna sabila, kuma ba sa iya gane hanyar da za su yi hijira. Dan haka su waɗannan ba sa cikin waɗanda aka ambata a sama cewa ma'awahum jahannam. Fa ulaika, waɗannan masu rauni daga cikin mazaje da mata da yara, fa ulaika asallahu an yafu anhum, su kan waɗannan tabbas Ubangiji zai yafe musu. Saboda me? Saboda sun kasa hijira ne saboda raunin da suke da shi. Shi yasa ce Allah zai yafe musu abin da suka yi da shi na rauni na kasa yin hijira. Wa kana Allahu ghafurar rahima, ay afuwan ghafura. Allah ya kasance afuwan mai yawan yafiya, ghafuran kuma yawan gafara. Ashe kaga wanda yake rauni ne ya hana shi na gaske, yana so ya hijira, domin innamal a'malu binniyat. Wani baya da hali yayi, shi ya saka aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane kashe huɗu ne. Mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma yana da'a ga Allah da wannan dukiya. Sai na biyu shine mutumin da Allah bai bashi dukiya ba, amma yana so a ce shi ma ina ma yana da irin dukiyar wani, shi ma yayi kaza irin nashi na aikin da'a. Yace to daidai suke a jawan lada. Mai kuɗi na yana ciyarwa, sai shi ma a bashi da san lada saboda kyakkyawan niyyarsa. Haka nan kuma mutumin da yake da dukiya yake sabawa Allah, yana facaka, shine shan giya, shine zina, shine wane ne, yana ainihin morewa irin na duniya. Sai wani mutum talaka shi kuma bai da dukiya, amma yana gore ina ma ni ma ina da dukiya in samu irin in caɓa irin wani. To duk sanda ya sabo kuma zunubin su iri ɗaya. Da haka Allah yana kallon zuciya ne. Su waɗancan masu rauni suka ce kunna mustada'afina fil ard, ba rauni ne na ainihin gaske ba, sun tsaya ne su taimaka wa mushrikai. Su kuma waɗannan abun da ya hana su tsufa ne, saboda rashin lafiya da tsufa, ko kasance wata mace, ko kasance sa yaro. To waɗannan su kan Allah zai yafe musu, saboda Allah mai yawan yafiya ne kuma mai gafara. Wa man yuhajir fi sabilillah.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
To wannan aya ta sauka ne kasan tunda an kwaɗaitar da hijira. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ashe ƙasar Allah ba ta ce wadatacciya ba za ku yi hijira zuwa gare ta ku bar ƙasar kafirci inda ba za ku samu damar bautawa Allah ba. To shine Allah ta'ala ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, duk kuwa mutumin da ya hijira domin Allah, ka ƙaurace ma abun da bai da kyau, domin hijira ba tana nufin sai ka yi tafiya mai nisa ba, ko ka bar gari ka ta daga gari zuwa gari. A'a, babban hijira shine ka ji tsoron Allah, ka bar saba Allah zuwa ga da'a Allah. So yanzu misali, cuwa-cuwa ce kake a ofis, sai ka ji wa'azi, sai ka ji tsoron Allah ka daina, yanzu ka yi hijira kenan. To sai Allah ya buɗa ma ta hanyar da tafi wannan yawa da komai na alkhairi. To haka ma wanda ya hijira irin ta tafiya, mutumin da ya bar gari saboda garin babu musulunci ko ana saɓon Allah, ya koma wani waje sai Allah ya buɗa masa. Shi ne cewa man yuhajir fi sabilillah, duk mutumin da ya yi hijira domin Allah kawai, don addinin Allah, Yajid fil ardi, zai samu a cikin ƙasa, maragaman kathiratan, maturmuzan hanci da yawa, watan zai samu yalwa da yawa, wasi'atan, da kuma yalwa na arziki. Yan ce maragam, watan arragamu yana nufin abinda mutane suke samu suna hura hanci. Kaga idan ka hura hanci, wuce means kana da me? Kana da abu. To za ka samu abubuwa da yawa, wasi'atin, da kuma yalwa, in ji Allah. So Allah zai buɗa ma kamar yadda yau sahabbai, kaga sun hijira daga Makka zuwa Madina, amma dukkan su Allah ta'ala daga baya za musu buɗi, aka samu dukiya. Su Abu Hurairah suke kwana da yunwa, ainihin tsakanin mimbari zuwa ɗakin na Aisha sai ya faɗi saboda yunwa. Sahabbai su danne mai ana farfaɗiya, annabi ce ba farfaɗiya ba ce, yunwa ce, ku ba shi abinci. Sai ga su Abu Hurairah an zama millionaires, ana ainihin dan yana sayo kayan kwatano, ya sayo jakuna ya sayar, ya koma ya sayo wasu ya sayar, ya sayo raƙuma, wanda dai kuke sayar da motoci da sauransu. Haka Abu Hurairah yake yi. Sai gashi ma an naɗa shi gwamna. To kaga ya ji fil ardi ragaman kathiran kathiratan wasa'a, ya samu ma ainihin maturmuza mai yawa. Sun baro dukiyoyin, sai gashi Allah ta'ala ya buɗa musu, aka yi gwamnoni, aka yi ministoci a cikinsu, aka yi ainihin masu ba da shugabannin shawara, aka yi limamai duka. Allah aka waye gari ma zakka wannan ba mai karɓa a Madina. Sahabbai ba sa so saboda kowa ya yalwata, kuma saboda wadatar zuci. To shine yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, kuma duk mutumin da ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala wa rasuli, kuma zuwa ga manzonsa, thumma yudrikuhu al-maut, sai kuma mutuwa ta riske shi akan hanya, faqad waqa ajruhu ala Allah, hakika ladarsa ta riga ta fada hannun Allah. Wani sahabi ne ya taso daga Makka zai yi hijira, kafin ya kawo Makka sai haɗu da ajalinsa. Wata rewa aka ce kafir suka kashe shi, wata rewa kuma rashin lafiya. Sai sahabai suka ce, a wani shi kenan, ina ma a ce ya ƙara so ya cika ladan hijirarsa. Sai Allah ya ce a ai ladan hijirarsa daidai take da taku, domin ya riga ya fito da kyakkyawan niyya. Wa man yuhajir wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah, duk mutumin da ya fita daga cikin gidansa yana mai hijira domin Allah, thumma yudrikuhu al-maut, sai kuma mutuwa ta riske shi kafin ya isa inda zai je wajen hijirar nan, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta riga ta tafi, an kammala, an rubuta a wajen Allah. Shi yasa niyya ta fi komai muhimmanci a cikin aiki. Ba girman aikin Allah yake kallo ba, kyakkyawan niyyarka. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Annabi ya ce ku sani dai ayyuka suna tafiya da niyoyi ne, kuma kowa na da niyyar abun da ya aikata, wata abun da ya niyya shine zai samu. Sai ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Duk wanda ya kasance ya hijira domin Allah, zuwa ga Allah da manzonsa, to ladar hijirarsa ga Allah da manzonsa. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya, amma wanda ya kasance hijirar da ya daga Makka zuwa Madina yayi ne don tsirfata duniya, don ya ji an fara samun ganima, aw imra'atun yankihuha, ko kuma don wata mata ta yi hijira yana son ya aure ta, don haka yi hijira saboda ita, to ya sani cewa fa hijratu ila ma hajara ilai, ladan hijiran ta tsaya bakin abun da ya hijira domin sa, ko ya samu ko bai samu ba. Don haka wa man kana zuwa tafsirin ta fi sabilillah fa thawabu tafsirha ila Allah, wa man kana zuwa tafsirha lil business fa thawabuha ila business. So a kyautata niyya, ana 2 in 1. A kyautata niyya, duk wanda za su yi kasuwanci a zo da kyakkyawan niyya. Eh, tafsir ya kawo ni, amma bari in raba don in samu wata ganima, ko ba haka? Ai aikin hajji ma Allah ya ce in kun gama, fa idza qadaytum manasikakum falaysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. To amma a kyautata niyya, kar ya kasance kawai abin da ya kawo ki kenan, ko kuma a'a, abin da ya kawo ki kawai dan kawar ki na zuwa, a'a, abin da ya kawo ki kawai dan ki ga hajiya ki samu kuɗi. Duka wannan kar a saka shi a ciki. Ya kasance Allah ka zo, don Allah ka zo, illa shi duk abin da zai biyo sai zama nafila, ya zama bonus. So sahabbai akwai wanda sun hijira saboda mata da suka hijira matansu ko wanda suke so su aura, waɗansu kuma sun ji an fara ba ganima suka yi hijira. Allah ya ce to hijirar ko ta tsaya bakin abin da ka samu.
Yasa kyakkyawan niyya tana da kyau. Idan kun tuna, ar-rasul alaihi salatu wassalam ya ba mu labarin wani mutum wanda yake qatala 99 nafsan, ya kashe mutum 99, ba su mar komai ba fa, haka kawai. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya so shi da tuba, sai yana dama, sai ce a nuna masa malami wanda zai je ya tambaya ya gani ko fatawansa za ta shiga. To mutane sun kasa bambancewa, akwai bambanci tsakanin malami da abidi, mai ibada daban, mai ilimi daban. Wani Allah yakan haɗa masa, za gan shi yana yawan ibada kuma yana da ilimi. Wani kuma ibadar aka bashi ba ilimin, wani kuma ga ilimin amma ba ibada. Wani za ka same shi da ilimi amma ba ƙiyamun laili, ba azumin Litinin da Alhamis, ba duk waɗannan ibadoji, amma yana da ilimi. Wani kuma za ka same shi ga ibada amma kuma ga jahilci. Wani kuma za ka samu an haɗa masa guda biyu, gashi Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi damar bautawa Allah da yawan ibada. To shi wannan sai rashin sa'a, maimakon a kai shi ga malami mai ilimi, sai aka shi ga abidi mai yawan ibada ba ilimi. Da zuwa sai ce masa innahu qatala 99 nafsan wa hal lahu min tuba man tauba. Yace yanda al'amari yake, shi wannan mutum yana gaya masa ya kashe mutum 99, shin ko yanzu in ya tuba Allah zai karɓa? Ce kai, mutum 99 ka kashe, ai ko ɗaya ka kashe ma ba tuba. Ya ce yanzu kana nufin ko na tuba? Ya ce ko ka tuba in ta al'umma sai wuta. Sai kawai ya samu kayan fille shi, ya ce to wani cika 100 a yi ta gaba ɗaya. To kaga yanzu a yi rashin sa'a. To amma still kuma bayan ya cika 100 ɗin, ya je yana ta shashancinsa da sabon Allahnsa, kuma sai nadama ta ƙara kama shi, sai ya sake nadama don Allah yana son shi da tuba. Sai sake tambaya da Allah a kai shi, ya tambaya wajen wani malami. To sai aka yi sa'a, annabi ce aka yi shi ga malami wanda yake ya san addini, ya san hukunce hukunci. Ya ce innahu qatala mi'ata nafs, ya kashe mutum 100, fa hal lahu min tauba, yanzu in ya tuba za a gafarta masa kuwa? Sai malami ya ce man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye sai shiga tsakaninka da tuba? Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Ya kwadaitar da shi da tubar, sai ce to daga yau shi ya tuba, ya daina kisan kai, ya daina zina, ya daina sata, ya daina komai da yake yi, shi ya tuba. Sai malami ya ce to zan baka shawara, wannan ƙasa da kake rayuwa a cikinta, wannan gari, innaha ardu su'in, gari ne wanda ke mai muni gare ka. Yanzu abin da ke baka shawara, ka bar garin nan ka koma a wani gari can tsallake, za ka samu mutane suna bauta Allah, sai ka yi bauta Allah tare da su. Zama inda ka saba saba wa Allah ko ka daina yana da matsala. Na farko dai za a dinga kallon ka da abun, na biyu in ba a yi sa'a ba ka sake komawa. Shi ya saka idan giya kake sha to kar ka sake zuwa wajen masu shan giya ka ce ai yanzu ka tuba amma za ka zauna ka yi kallo. Kana na wata za a ɗan zuba, ka ce ɗan zuba min kofi ɗaya, sai ka koma. Amma idan dai ka tuba to ka yanke daga wannan wajen. Shikenan sai mutumin sai ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce falamman tasafa tariqa, lokacin da ya kai tsakiyar hanya, ba ya nan ba ya can, shikenan hadarahu al-maut, hadaratu wafa, sai ga mutuwa ta zo masa. Ga mutuwa ta zo, annabi ce fahtasamat fihi mala'ikatur rahma wa mala'ikatul azab. Nan take sai ga mala'iku kashi, ga mala'ikun rahama, ga mala'ikun azaba, kowa ya zo karɓar ransa. Mala'ikun azaba suka ce ai namu ne, dan ya kashe bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, lam ya'mal khairu qat, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba. Mala'ikun rahama suka ce a ja'a ta'iban, ai ya riga ya zo ya tuba. Suna ja'in ja sai Allah ya annabi ce fa arsalallahu ala tariqatihi wa tambainahuma malak, sai Allah ya aiko mala'ika a cikin sura ta dan adam, sai ya zo ya musu hukunci, ya ce qisu ma baina ardaini, ku auna tsakanin garuruwan nan guda biyu, ila ayyatuhuma aqrab wa huwa min ahliha, duk inda yafi kusa to yana cikin mutanenta. In ya fi kusa da waccan ƙasa da ya niyyar zuwa, shikenan ya zama an karɓi tubarsa, mala'ikun rahama karɓi ransa.
In kuma ya fi kusa da inda ya baro, to bai baro wurin sabon Allah ba, sai kuma mala'ikun azaba ku ɗauki ransa. Aka sa tape, suna sakawa, sai Allah ya ce ma waccan ƙasar ja baya, ke kuma matso haka. To ina ruwan jalla jalalu? Suna auna sai aka cewa ya fi shiga waccan ƙasa, kafaɗarsa kawai ce ta shiga a can. To ne mun gaya muku ko? To yanzu shi kenan hukunci mu mala'iku mu za mu ɗauka. Aka ɗauke shi carancak sai aljanna. Me yasa? Saboda kyakkyawan niyyarsa. Innamal a'malu binniyat. Kaga bai riga ya je inda zai je ba, amma niyyarsa ta kai shi. So shi ya saka niyya take da kyau. Duk abin da za ka yi, ka yi niyya saboda Allah. Annabi ce man kharaja min baiti mujahidan fi sabilillahi, duk wanda ya fita daga gidansa yana mai fita saboda Allah, fa mata, sai kuma ya mutu akan hanya, fa qad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta riga ta isa a wajen Allah. Saboda haka duk abin da za ka yi, yanzu misali kai ne ka cire dukiya za ka bayar, sai ka bayar ɗin ka ce ma wani ya raba, ya je ya cinye, wallahi ladaka kai ta tafi, shi ya ci wa kansa, ba haka ba? Ladaka ta tafi, domin ƙa'ida shi ne duk abin da ka ɗora sai ya shiga hannun Allah kafin hannun da za a ba. Yanzu Allah ne ya bashi ce je ka raba, ba kai ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Rasul alaihi salatu wassalam ya kawo kissar wani mutum, aka zo aka gaya masa labarin wani mutum cikin sahabbai, ya tashi tun da safe ya fitar da sadaka, kawai zai je ya raba, yana neman wanda zai ba, sai ya ga wata mata sai ya bata, ashe karuwa ce. Shikenan yana da sace, ai matan nan da ka ba sadaka karuwa ce, ai ba mutumiyar kirki ba ce, ka riga ka ƙara mata ƙarfi. Ya ce subhanallah, Allah ka gani, ka gani ya ta. Next sai ya sake kuma iban wata, ya ce bari in sake sadakar nan. Ya sake yi, yana yi, sai ya ba wani mutum, ashe ɓarawo ne. Aka ce wani ai wanda ka ba ɓarawo ne. Ya ce to shi dai Allah ya sani, shi bai sani ba. Next ya sake yi, sai ta fada hannun mai kuɗi. Shi mai kuɗi ne, amma gashi an fitar zakka ya karɓa. Aka ce ah, wani yanzu ka ba da sadaka ga miloniya ya ma fi ka kuɗi. Ya ce to Allah ya gani. Ana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa dukkan su ya samu ladarsu. Shi niyyar Allah yake kallo, kuma ya riga ya bashi. Wala Allah ita karuwancin da take yi ma talauci ya saka ta, wannan zakar da aka bata ta daina. Wala Allah barawo shi ma ainihin talauci ne sa ya sata, wannan zakar ta sa ya daina. Wala Allah mai kuɗin nan saboda bakar ruwa yanzu ya ga an bashi, kila ya kwaɗaici shi ma ya fitar da zakka. Ashe Allah yana kallon niyyar mutane. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Don haka duk mutumin da ya fita daga gidansa, to ladarsa ta riga ta tabbata a wajen Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya kasance mai yawan gafara kuma ya jin kai. Sai ya ce me?
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Yace yanzu kuma tunda an kwadaitar da jihadi, an kwadaitar da hijira, to ta yi ya kasance a fita jihadi, ya zancen sallah? Tunda idan an ta cikin tashin hankali, ana cikin tsoro, to mutane za su yi tunanin to an ɗauke mana sallah. Allah ce bai ɗauke sallah ba. Duk fitina ko gudu kake yi, ba ɗauke ma sallah ba in dai lokacin ta yayi kuma har zai fita, dole ka yi ta, ko a ina ne. Har maras lafiya da ke kwance asibiti, in zai iya sallan nan a tsaye, in babu a zaune, in babu a kwance, in babu a gefen dama ko hagu, in ma babu a rairan ya kwanta a bayansa, in yana iya alwala, in babu ya taimama, in babu ya haka nan da fitsarin da komai, ba ɗauke masa ba. Ba ɗauke mutum sallah ba sai lokacin da bai san ina yake ba, hankalinsa ya fita, bai san ina yake ba, to duk wata sallah da lokacinta ya wuce, wannan sallah shi kenan ɗauke masa, kuma za a ba shi lada. Sannan idan ya farka akwai sauran lokacin sallah, dole sai ya yi ta. So amma a yau ka kalli yadda ake wasa da sallah.
Idan masu jihadi ba a ɗauke masu sallah ba, mutumin da ya je yana cikin, sai ce falaisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqsuru min as-salati, ku rage yawan rakoyin salloli masu raka'a. Shine sallar ƙasar. Kaga hukuncin sallar ƙasar kenan. Yanzu mutum ya fita daga nan zuwa Kaduna zai iya ƙasar, daga nan zuwa Gwagwala sai ka yi ƙasar, daga nan zuwa duk abin da za a kira tafiya. Kuma aka ce nisan da ake yi wa ƙasaro shine nisan da idan mutum ya tsaya daga nan ka kalle shi on a flat land, ba za ka iya gane namiji ne ko mace ba. To irin wannan nisan a ninka shi sau uku. Kaga ai Gwagwala ta kai. So wanda ya je Gwagwala zai iya mai, zai iya ƙasar, wanda ya je iyakwa zai iya ƙasar according to Imamun Nawawi. Amma Imamun Shafi ya ce sai kilomita ta kai, sai ya kai mil 3. Mil 3 kuma ana magana kilomita 78. So ala kulli halin, duk mutumin da ya kama hanya, ƙasar ta kama shi. Kuma ƙasarun nan an baka dama kuma ka haɗa sallah, shine ƙasran wa jam'an. Ko dai ya kasance jam'un da za ka yi ya zama jam'u taqdim, jam'i na gabato da sallah lokacin ta bai yi ba. Lokacin azhar yayi kuma kana ganin kai yanzu ne kake da dama ka yi, in ka kama hanya kuma ba ka son ka tsaya, sai ka jawo la'asar, shine taqdimul asr. Sai ka jawo la'asar, sai ka kawo ta lokacin azhar, ka haɗa su su biyu, ka yi raka'a biyu ka sallame, ka kawo raka'a biyu na la'asar ka sallame. Ko kuma jam'u ta'khir, lokacin azhar yayi amma baka da halin ka tsaya, kila kana jere-jere ɗin nan ko kana ɗan wuraren nan suka tarin nan, ka tsaya ka ce ka tsaya sallah a sallace ka. Eh, wa zai tsaya da jana sallah? Ko za ku tsaya sallah da jana? Tunda Rijana ta riga ta lalace. So ire-iren wannan, kaga lokacin sallah yayi na azhar, to amma kuma ba halin ka tsaya saboda tsoro ko kuma ba aminci ko ba ruwa, to sai ka jinkirta sai lokacin la'asar. Kana lokacin la'asar ka ja me, ka jinkirta azhar zuwa la, shi ne jam'u ta'khir. Amma shi jam'u suri, shi kuma akan yi shi ne a gida saboda lalura ta ruwan sama. Shi babu rage rakoyi, lalura ta ruwan sama ta kama, ko an yi rasuwar ruwan sama an ɗauki ana sanyi, ko akwai taɓo, ko kuma ainihin an yi duhu duka, ko insecurity, to sai mutane su haɗa azhar da la'asar a cikinsu ko magariba da isha'i. Wannan duk ya halatta. To shine Allah ta'ala ce babu laifi ku rage yawan rakoyin sallah ku, shine ƙasar, an taqsuru min as-sala, ku yi ƙasar na sallolin ku. In khiftum, idan kuna jin tsoro, an yaftinakum alladhina kafaru, kuna jin tsoron kada ainihin kafirai su fitine ku. In kun ce za ku tsaya ku yi sallah cikakkiya, to za a ɗauki hankalinku ta hanyar kafirai su kawo muku hari. Innal kafiran kanu lakum aduwwan mubina, hakika kafirai sun kasance bayyanannen maƙiyi gare ku, ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku, don haka suna ƙaunar ina ma ku je kuna sallah mu kawo muku hari mu karkashe ku. To shi yasa a yanzu ita sallah ta tsoro ta bambanta da ɗayan ƙasarun kuma. Ƙasar ta tafiya ita kaga ana yin ta cikin kwanciyar hankali, amma shi wanda ya je jihadi kaga matafiyi ne kuma gashi ainihin cikin yaƙi. To ire-iren wannan sallar da za a yi, duk da an ce ku rage sallar, to kuma ba za ku taru gaba ɗaya waje ɗaya ku zo ku yi sallar ba, saboda idan kuka taru waje ɗaya kafirai na iya kawo muku hari. Ya ya kamata a yi? Tun da ƙasar ake yi, sai liman ya tsaya, sai a raba al'umma biyu, sojoji guda biyu, sai liman ko kwamanda sai ya tsaya gaba da ainihin waɗannan rabin sojojin su yi sahu bayansa, sai ya raka'a ɗaya tare da su. Idan ya raka'a ɗaya sai ya miƙe ci gaba da karatu, sai su kuma su ko rako'insu ɗaya su sallame, sai waɗancan su bi shi samu raka'a ɗaya tare da su, in ya sallame sai su ko raka'a su ɗaya. Wannan shine siga ta farko, ina fata an fahimta. Siga ta biyu wadda Abdullahi Ibn Umar ya kawo shine idan za a zo a haɗa sallah a yi sahu kamar guda biyar ko 10, sai a ce to sahu biyar na farko da su za a yi raka'a farko, na biyu kuma su tsaya a tsaye don suna kallon kafirai. So idan aka kabbarta, liman ya yi ruku'u da sahu biyar na farko, ya dawo ya tafi Bayan an ɗago sama an taso, sai su su ja baya, sai waɗannan su shigo gaba kuma, su kuma a yi raka'a ɗaya tare da su. Idan liman ya sallame, sai waɗannan su shigo sallar su, su kowa ya ciko sallarsa, shi liman ya sallame ku kenan. So amma a wannan shi wancan na farko ya fi hikima, domin kaga za a sallame da waɗannan, a mai za waɗannan za su ciko sallar su raka'a ɗaya su sallame bayan sun samu ɗaya da liman, sannan waɗannan su kuma sai su zo su samu raka'a ɗaya tare da kowa ya samu liman, kowa ya samu abin nan jam'i, kuma kowa ya bi liman ya samu raka'a ɗaya. In ma raka'a huɗu za a yi, a yi biyu da waɗannan, in aka yi biyu da su sai liman ya zauna, sai su tashi ciko sallarsu, sai ya miƙe, sai waɗannan su zo su ma a yi raka'a biyu tare da su, sannan a miƙe, a liman ya sallame, sai su sallame gaba ɗaya. Ala kulli halin, irin wannan sallah dole inda duk za a je yaƙi kafin a tafi a karantar da al'umma, don kar a bar wani a baya. Da yawa ɗansu ba san salatul khawfi ba. In aka ce za a yi, sai ga an wani an rudar da shi. Ba ma salatul khawfi ba, nan muka yi magana akan sujudu tilawa, sujuda na karatun alqur'ani. A masallacin juma'a kai khutba ta musamman akan sujudu tilawa, wuraren da ake sujuda ta tilawa. So da aka je ta da sallah, sai na ce to jama'a, tunda mun karanta kun ji, to za mu yi sallah, za mu karanta ayoyi masu sujuda. Yanzu Allah ba an faɗa ba, amma wallahi duk da haka ana zuwa sujud na kawai mutane aka bar su a baya, suka tsaya ruku'u. Wannan shi yake nuna jahilci irin na mutane da kuma rashin sani mai mutane ke yi. Addini yana so ko da misali abu bai kama ka, to ka karance shi. Yanzu da yawa sai mutum ya ce ba zai koyi aikin hajji ba sai in ya samu kujerar hajji. Are you are late? Kamata ya kasan aikin hajji kafin a biya ma in baka da hali. Ka san yaushe Allah zai kira ka? Sai mutum ya ce a shi ba zai san hukuncin zakka ba wai sai ya yi kuɗi. Kamata ya kai ka san hukuncin zakka, kai ta lissafi, kuɗin na zuwa ka san yadda ake fitarwa. In dabbobi ne ka san yadda ake yi. So duka irin waɗannan abubuwa karkace sai sun kama ka za ka je ka nemi ilimi. Komi ana neman lalle mutum ya nemi iliminsa kafin lokaci ya kama shi. Allah ta'ala ya samu dace. To shine sai Allah ta'ala ce wa idza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su ya Rasulullah a irin wannan tafiya wadda za a yi irin wannan sallah ta tsoro, fa aqamta lahumus salata, kuma ka zo zaka tsayar musu da sallah, zaka yi musu limanci, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, a samu waɗansu jama'a daga cikin su tsayu tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, kuma su ma su riƙi makamansu, rataye makamansu. Kenan a lokacin da ake rataye ta kubba, shi za ga duk inda ga 'yan Taliban za ga su da bindigarsu, duk inda ga Osama ibn Laden da bindiga ake sallah, duk inda ga 'yan ainihin Alƙa'ida da bindiga suke sallah.
Bindiga tana nan da ita ake sallah. Kenan ko da za a kawo hari kuna cikin sallah, kawai buɗe wuta za ka yi, ko ba haka ba? To amma in kuka je kuka aje makaman kuma aka zo aka kwashe fa, kaga sai a kewaye ku a kashe ku. Shi yasa Allah ce wal ya'khudhu aslihatahum, lalle su riƙe makamansu. Ana sallah kana rataye da AK-47, ana sallah kana tare da grenade naka. Shi yasa a cikin suratul Baqara Allah ce hafizu ala salati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare akan sallah, salloli guda biyar da kuma sallah da tafi kowace sallah daraja. Wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu a gaban Allah kuna masu kaskantar da kai da da'a ga Allah. Sai ce fa in khiftum, amma in kun kasance a cikin tsoro, to a yanzu sai ku yi sallar farijalan aw rukbana, sai ku yi sallar kuna tafiya a ƙasa ko kuma kuna kan dabbobinku. Yanzu kenan idan mutum ana sallah, ana cikin yaƙi, lokacin sallah yayi, kaga ba damar a zo a yi irin wannan sallar. Yanzu ita wannan sallah a lokacin kafin a fara yaƙin ne, ko in an je ko ana jiran juna. Amma idan an rikice kan zancen fuskantar alƙibla babu. Ina fata an fahimta. In ma babu alwala kuma ka yi a haka. Kawai a samu wani na kan doki kawai kwala kiran sallah, ko kuma yana kan ainihin abin nan, kana kan tankan yaƙi, kawai sai ya kwaɗa kiran sallah. Da ya yi kiran sallah shi kenan kowa ya sallah inda yake. Kana ainihin sallah tankan yaƙi kana ta buɗe wuta. In ma kuma revolver kake da ita, kana riƙe da ita, kana riƙe da general purpose machine gun, kana ratatatata Allahu akbar subhana rabbil azim wa bihamdihi ratatatata assalamu alaikum wa rahmatullah har ka gama. Kuma ya halatta ka yi magana kana ratatatata ga wani nan bayan ka kashe shi, Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin rabbil arrahmanir rahim maliki Allahu akbar sami Allahu liman hamida, kana ta kashe arna kuma kana kuma sallar ta yi. Banda Allah zai wannan hukunci, shi ke da kayansa nan ya ce dole sai ka natsu, can kuma kawai ka yi sallah ake so, da'a ce zuwa ga Allah. Amma fa idza zama anantum fa aqimus sala, idan an samu natsuwa aka daina yaƙi to ku tsaye da sallah yadda ake yin. To a nan shine ake gaya Annabi alaihi salatu wassalam, ko da sallar da za ku yi ɗin nan da za a raba mutane kashi biyu, da wanda suke sallar da waɗanda suke tsaye, kowa ya riƙe makaminsa, don ta yi ya kasance a kawo muku hari kuna cikin sallah. Ya ce fa'iza sajadu, idan suka yi sujuda, bi ma'ana suka gama raka'a ɗaya, falyakunu min wara'ikum, to sai su su koma bayan ku. In suka koma baya suka cika sallar sai su koma baya. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, sai waɗancan jama'ar waɗanda ba su yi sallah ba, ai lam yusallu, wanda ba su yi sallah ba, su kuma sai su zo falyusallu ma'aka, su ma su yi sallah tare da kamar yadda nan na ba da misali, an yi raka'a ɗaya da waɗannan, an yi raka'a ɗaya da waɗancan. Akwai inda Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya yi raka'a biyu da waɗannan suka sallame, ko kuma ya sallame sannan ya tashi kuma ya raka'a biyu da waɗansu, Annabi ya raka'a huɗu, kuma kowa na da raka'a biyu biyu. Duka wannan ya halatta saboda a samu kowa ya samu jam'i, saboda jam'i yana da daraja ƙwaran gaske. Na farko yana sa a karɓi addu'o'in bayan Allah ko don taruwar da suka yi. To tunda yaƙi ake yi yanzu kowa sai ya addu'a Allah ya baku nasara. Wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, kuma su shiga taitayinsu, bi ma'ana zama cikin shiri, shine hidrahum, su shiga kullun cikin shiri, wa aslihatahum, kuma su ainihin riƙe makamansu. Saboda me ya Ubangiji ya ce waddal ladina kafaru, kafirai na burin law takfuluna an aslihatikum, da za ku rabkana ku bar makamanku, wa amti'atikum, kuma ku bar kayanku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su kai muku karkata, su kawo muku hari hari guda ɗaya, sun gama da. Sai Allah ta'ala ya ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku in kana bikum adan, idan kun kasance kuna da wani cuta na rashin lafiya da ya same ku a watan ko watan adan wata lalura min matsarin ta ruwan sama, kenan ruwan sama ne ya zo ya sauko ya tsayar da yaƙin, aw kuntum marda, ko kun kasance marasa lafiya, an tada'u aslihatakum, babu laifi ku aje makamanku, a aika yan aike in ɓoye su tafi a ce to tunda ana ruwa a bari sai an ɗauke ruwa, dole ne wannan ita ƙa'ida ta yaƙi. Kuma In an aika a tsaya, dole ne a tsaya. Yanzu kana ganin da Ukraine da Rasha ana ta ƙoƙari ya za a tattauna, a je a zauna, tattaunawar bai ba, a sake zaunawa, suna nan Allah ya gwara kansu. Allah ne yake mana sakamako abin da suke mutane Afghanistan. Allah ne yake mutane musulmi an zalunce su a yaƙin Afghanistan lokacin da Rasha suke haɗe da su ainihin wannan ƙasashen. Suna haɗe su ƙasashe 15 ɗin nan suka dinga zaluntar Afghanistan. Amma Allah ya tarwatse su bayan yaƙin Afghanistan. Sannan gashi nan kuma ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, Allah ya sanya tsakaninsu kuma ga sunan suna yaki. Saboda kai musulmi ba ruwanka, duk yadda ta faɗi rataya kawai dai sai da ka roƙi Allah duk masifar Allah ya kare ka, domin masifar yaƙi dole in ta zo sai ta shafi kowa. To in ta zo ma Allah ya tsare ka. Don yana daga cikin yanzu abin da ya jawo tsadar rayuwa a duniya kaf, wannan yaƙin ma yana daga ciki. So sai mutum ya yi ta addu'a Allah ya tsare can, ya tsayar musu da abunsu. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce aw kuntum marda an tad'u aslihatakum, sai ya ce wa khudhu hidrakum, ku riƙi saunarku, bi ma'ana ku kwana cikin shiri ko yaushe, kar ku ce za ku sakankance ku yi ta bacci, a cire sulki a cire kuma, a'a, kullum ku zama cikin shiri, shine hidrakum. Inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina, hakika Allah ya tanajin azaba ta wulakanci domin kafirai. Allah ta'ala ka tsare mu daga kafirci. Sai ya ce mai
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa idza qadaytumus salata, to idan kun gama sallar kuwa, yanzu an yi sallah raka'a ɗaya da waɗannan sun cika tasu, an yi da waɗannan sun cika tasu, to kowa ya koma inda yake. Masu hawan doki su koma kan dawakinsu, wanda suke kan ainihin tankokin yaƙi su koma, wanda suke rataye da bindigogi su je, wanda suke cikin jirgin sama su je, amma kuma in an je a ci gaba da ambaton Allah. Ashe ya nuna zikiri shi kaɗai ne ibadar da bai da lokaci, bai da ainihin yanayi, ko yaushe za ka iya yi. Ana cikin yaƙin an zo an gama sallah, Allah ta'ala ya ce fadkurullaha, ku ambaci Allah qiyaman, kuna tsaye, wa qu'udan, ko a zaune, wa ala junubikum, kuma a kwance. Saboda me? Ambaton Allah shi yake bayar da nasara. Tunda yaƙi kuka zo yi, in kuna ambaton Allah, Allah ta'ala zai ba ku nasara. Fa idza ma'anantum, idan kun samu natsuwa kuma, wata an samu natsuwa, yaƙi ya tsaya, an tsayar da yaƙin, yanzu kan fa aqimus sala, sai ku tsaye da sallah cikakkiya yadda ake yin ta, dukkan ku a tare, in ma kasarun ce kowa ya joinin ayi raka'a biyu tare a sallame tare, ba yanda aka yi a farko ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance kitaban mawqutan, kitaban abun wajabtawa, mawqutan wanda Allah ya sanya ma lokaci, alal mu'minina akan mu'minai. Wajibi ne ka yi kowace sallah akan lokacinta. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menene wani aiki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so? Yace as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Ayyul a'malu ahabbu ila Allah, wani aiki ne fi soyuwa zuwa ga Allah? Ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah kan lokacinta. To ita kuma sallah tana da lokaci guda biyu, akwai lokaci muhtar, akwai daruri. Muhtari shine zababben lokacin da Allah yake so ka yi sallah. Idan sallar asuba ce, da alfijir ya fito ƙarfe 5:09 subahin ta yi. Ina fata an fahimta. To amma wannan muhtarin yakan ƙare da haske ya bayyana. Muhtarin ma akwai al'awwal, akwai al-thani, akwai al-thalith. To wanda duk ya fi sidira shine ka yi sallah akan muhtarul awwal. Da an ce ma alfijir ya fito ƙarfe 5:09, sai ka yi rakatan alfajir ka kawo sallar subahi. Kuma ku mata ba sai kun tsaya an gama sallah a waje ba. Da yawa sai su ce sai sun jira an gama sallah a masallaci. Wa ya saka ki? Kina bari liman na wuce ki da lada. Ai lokaci na yi kika tabbatar alfijir ya fito, tashi ki rakatan alfajiri, kin sallame, tashi ki kawo sallar asuba.
Kin tsere wa mutane da sallah, kila sai taki ta kai shekara 100 kafin ta Suleiman ta zo. To amma kin tsaya kin ce sai kin jira liman, kin ga kin ɓata lokacinki. Ita sallah kan lokaci shi aka fi so. Muhtarul awwal, in bai samu muhtarul Thani, in bai samu muhtarul akhir, na ƙarshe kenan. Amma haske na bayyana, muhtari ya wuce. Hasken safiya na fara bayyana, muhtarin sallah ya wuce. So yanzu ya zama laluri. Duk wanda zai yi sallah a wannan lokaci ya sai tabbatar lalura ce ta sa shi sallah a wannan, ko dai bacci ko rashin lafiya ko mantuwa. Amma in ba shi ba, kar ka yadda haske ya fara bayyana na asuba ba ka yi sallah ba, laluri kenan. Amma rana na fitowa kuma laluri ya wuce, kuma ya zama mai sai ranko. Shi kuma ranko ana yin sa ne ga wanda ya mantuwa ko wanda ya bacci. Amma wanda ya da gangan, malamai suka ce rankon ma ba a so. Allah ya fushi da kai. Da gangan ka ƙi yin sallah har lokacin ta ya wuce, to rankon ma ba a so. Amma Imam Malik ce a'a, ka ranka ai bashi ne ake bin ka, maimakon a je kiyama ce baka yi ba, ƙara ka yi. Shi yasa su a Malikiya akwai rama sallah har ma ta shekaru, ko ba haka ba? To amma a sauran mazhabobi, amma ma'ana ahlul hadith suna ganin ai tunda Allah ya ce ka yi lokaci kaza kaki kuma da gangan, to baya buƙata. Abinda za ka yi kawai sai dai istighfari. To ala kulli halin, Allah ya wajabta sallah akan muminai, ya sa mata lokaci ƙayyadadde. Sallar asuba lokacinta daga alfijir ya fito zuwa ainihin hasken safiya. Daga hasken safiya an shiga watan an shiga laluri zuwa fitar rana, da rana ta fito lokacin sallah ya wuce. Sallar azhar kuwa ta kuma tana kamawa idza zagat ash-shamsu an kabid sama, duk lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama, da an fara samun inuwa ta ainihin halittu kowane iri, itace ne, mutum ne, da kayi tsaye ga inuwarka ta fara bayyana, to shikenan lokacin sallar azhar yayi. Ƙarfe 12:30, ƙarfe 12:40, ƙarfe 1, duka lokacin azhar ne. Daga nan muhtarinta zai ƙare da lokacin la'asar ya shiga. Muhtarinta ya ƙare. Lokacin la'asar kuma yana shiga ne a lokacin da inuwar komai ta yi tsawonsa. So ita la'asar, in kana son gane lokaci, tsawon lokaci ya yi, yanzu kaga ga wayan nan, sai ka ɗora ta, kila inuwa tana nan, sai ka ɗora hannunka. In ka kwantar da ita, matuƙar tsawon wayar ya kai daidai inda inuwa take, shikenan la'asar ta yi, muktarin la'asar ya shiga. Sannan muktarin la'asar yana ƙarewa a lokacin da inuwa ta yi tsawon komai sau biyu, bi ma'ana inuwa ka ta ninka sau biyu. To a wannan lokaci laluri na azhar la'asar duk ya kama, muktarinsu ya ƙare. Daga nan har zuwa ainihin faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi baka yi sallah ba, ka sani cewar ka yi hasara babba. Duk mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya rasa sallar la'asar akan a cikin lokacinta, ƙara ya koma gida ya tarar da iyalansa da matansa dukiya duk sun ƙone. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa wasu ke gani ita ce salatul wusta, saboda wannan daraja da Annabi ya bata. Sannan magariba ita kuma rana na faɗuwa magariba ta yi. Yanzu 6:40 rana ta faɗi, ba 6:40 ake shan ruwa yanzu. 6:40 rana ta faɗi, tana faɗuwa magariba ta yi. So in ka je ka samu buɗe baki, kawai aje a yi sallah, ba a jinkiri. Ita kuma ana gama ta muktarinta ya wuce. Kana gama sallar muktarin ya wuce. Amma lalurinta ya kama daga lokacin da isha'i ta yi. Isha'i kuma tana yi da lokacin jajajen rana idan wanda ake kira shafaƙi in ya ɓata. In rana ta faɗi akwai sauran reddish color da yake ragewa. To wannan reddish color ɗin da yake ragewa in ya kau, shikenan yanzu isha'i ta yi. Mafiya za ga tsakanin magariba da isha'i bai wuce awa 1 ba aktariyar lokuta. So idan isha'i ta kuma da ita da magariba su kuma zuwa thuluthi na farko zuwa ƙarfe 10 lalurinsu ya ƙare. Duk abin da ya wuce wannan kuma ya zama ramawa. Wannan dai su ne inna salata kanat alal mu'minina kitaban Mawquta. Lalle ta sallah ta kasance abun wajabtawa mai lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta shi akan mu'minai. Allah ta'ala, muna roƙonka ba mu ikon tsara sallah akan lokaci da kake yarda da shi. Sai ya ce:
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Wala tahinu, kada ku yi rauni ya ku mu'minai, fi ibtigha'il qaumi, wajen neman haɗuwa da kafirai. In sun fito ku fita a gwamza, kar ku ji tsoron su, kar ku ɗauka cewa ku fa kuna tare da Allah. Bambancin kafiri da musulmi kenan. Ba ka gani ko a aikin hajji ba sun shiga gasar ba suka kasa? Tun da aka zo aka ce gwamnati na tallafa, tun fa lokacin gawan suke ta matsawa su ma a ba su, za su je Jerusalem, ce gashi nan. To sai a waye gari jirgi guda ma bai cika. Amma mun ka zo ma kana neman fom babu, ba haka ba? Jirage nawa kai sai ka isko Kano kaɗai na jirage kusan 30 30. Abuja akwai san take da jirage tara, kuma ma ana neman fom ɗin, kuma mu muke biya, ba wai gwamnati ba. To saboda me? Saboda shi musulmi don Allah yake zuwa wani, ba yana zuwa wani neman dukiya ko neman wuri ba. In banda zafi mai ke ciki? Kamar duk zafin nan ko mu kai muje dan amarya na hana muna ƙoƙarin kutsa kai, ba haka ba? In ba don ɗakunan guda biyu zai kai ka cikin wannan zafi? Babu. So amma kaga shi musulmi don Allah yake, shi ya saka sai ga cewa tafiya mu aikin hajji ta bambanta da tasu na zuwa Jerusalem. To haka a wajen jihadi, Allah ya ce kar ku yi rauni ya ku musulmi wajen fuskantar kafirai da neman su fito a gwabza. Fiftigha'il qawm in takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin zogi na raunukan da aka yi muku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin zogi irin naku, kama ta'lamun, kamar yadda kuma kuke jin zogi. Wata yan maku rauni, su ma an masu rauni ai, ko ba haka ba? A yaƙin Uhud an masu rauni, sun maku rauni, kun masu rauni. Mafi yawan yaƙi da ake da wahala a ce ba a raunana ɗayan ko da ɓangarori ba. So to amma bambancin ku da su shine ku kuna da abin da kuke fata a wajen Allah. Shine yake cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wannan kalma ta ta'lamuna da hamza ne, ba da ainun ba. In ka karanta da ainun, canji ya an samu canjin ma'ana. In ka ce fa in wata in takunu ta'lamuna, idan har kun kasance kun sani, fa innahum ya'lamuna, su ma sun sani, kama ta'lamuna, kamar yadda ku sani. Amma ba shi Allah yake nufi ba. In takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin radadi na raunin da aka yi maku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin radadi na zogi da zogi na raunin da aka yi musu, kama ta'lamuna, kamar yadda kuma kuke jin sa. Daga kalmar alam, alam shine ka ji zogi, ka ji ciwo a jikinka. Shi yasa in ka je karatun Fatiha dole sai ka yi amfani da ainun maimakon hamza. Alhamdulillahi rabbil alamina. Amma in ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, ka ce Allah ubangijin masu zogi ne, masu raɗaɗi. Ubangijin masu raɗaɗi kenan ba tausayi tare da shi. Shi yasa dole ne sai an je tajwidin nan dai a je a koyi shi koyaya koyaya, a ƙoƙari a gyara karatu. In ba haka ba za ka zo kana karatun Alƙur'ani yana tsine maka albarka. Don me? Kana canza ma'anoninsa. Da yawan lokuta za ka canza ma'ana ta zama negative. Yanzu da Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa, da kha'un ko? Amma sau nawa mutane ke karanta da ha'un, min sharri ma halaqa, daga sharrin askin da yayi. Allah ma aski ne? Yaushe ya zama baba? So ashe ya kamata lalle mutane su kiyaye. Duk sanda za a yi karatu a tsaya a ba kowane harafi haƙƙinsa. Wannan shine abin da ya dace musulmi, kuma wallahi baka da uzuri.
Duk jaridar duniyar nan ka iya karatunta a ce kuma Qur'ani ne ka raina? Eh, kaga wani banda Turanci ma har da French ya iya, wani da German, wani da Spanish, amma wai ya zo karatun Qur'ani wai bai iya ba. Kuma ka je wa Allah ka ce baka da uzuri, baka da uzuri ranar kiyama. Lalle ka cire lokaci ko ya yake ka koya, ko a wajen ɗanka ne, ai ba abun kunya ba ne. Ɗanki ko ɗanki na zuwa islamiyya ko da wayo, kai zo karanta in ji ka iya. Eh, ya karanta, maimaita, ƙara maimaitawa, dan na ji wannan harafin baka yi shi daidai ba. Eh, alami da kace ko menene, sai ya gyara maki. Ta nan ma sai ki koya, ai ba abun kunya ba ne. In fact ci gaba ne. Ka haifi ɗa ya zo ya karanta da kai, ai ci gaba ne. Allah ta'ala ka sa mu dace. To shi ya saka wannan ta'alamu da ko annabi Allah ya ambata a nan kalma ce ta raɗaɗi, ba kalma ce ta ainun ta sani ba. Ta'alamuna, haka ma za ga wasu lokuta sai mutum maimakon ta'alamuna ce ta'amaluna. Amal daban, ilmu kuma daban. Ta'amaluna kuna aiki, bima kuntum ta'amaluna da abin da kuke aikata, bima kuntum ta'alamuna da abin da kuka sani. Duk sanda ka yi canjin ɗaya daga cikin harafi ma'ana ta lalace. Shi ya saka da yawan lokuta mutum yakan ainihin canza harafi, kai ba ma harafi wasali wannan ka canza dhamma ta koma fata ko kasara sai ka samu canjin ma'ana. Allah ta'ala ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika mun halicci dan adam a cikin mafi kyawun halitta. Amma in ka ce laqad khalaqnal insanu, hakika dan adam ya halicce mu musu Allah, ma'ana ta lalace ko ta lalace ba? Yanzu kai ka halicci Allah kenan, ba shi halicce ka. So yana da kyau a kiyaye, a kiyaye, a je a nema ko yaya kai, ballantana yanzu tajawidi har a waya kana koyon sa a waya ma. Kawai ka je YouTube ka ce ka learning tajawid, sai a turo ma, kai ta koyo daga kai sai ainihin kanka. Duk da cewa lalle akwai buƙatar kila demonstration za ka dinga gani in malami ne aji ya fi, amma ko yaya za a samu gyara. So da haka ko da dai maimakon download da muke na shirme ɗin nan, mu ɗan download na ɗan abun alkhairin mu sani, ko da ɗan 2% ne mana mu ɗan raba. Amma a ce kullum kawai sai downloading shirme, amma ka yi downloading alkhairi ka kasa. Akwai ainihin abin nan site, website da yawa da suke karantar da tajawidi. So yana da kyau da Allah mu je mu koya, saboda hatsarin da ke cikin karanta alkur'ani ba tajawidi ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne. Ko yanzu a larabci sunayenmu a nan inda za a fassara wa mutum yadda Bahaushe yake faɗansa ba zai ji daɗi ba. Yanzu Hawa'u ba suna ba ne da ha'un, Hawa'u. Me ake da Hawa'u? Rayayya ko mai rayuwa addini ko abin da ya kama da shi, ko da aka raya ta. To amma sai ka zo Hawa'u, mahaukaciya ba kenan, daga Hawa, mahaukaciya. A ce ke mahaukaciya, eh na'am, gani nan tafe. Hawa'u, ba haka muke cewa Hawa'u ba? Kalman hawa yana nufin iska, Hawa'u wanda iska ya taba. Kaga akwai buƙatar gyara. Yanzu kalman Khadija ana nufin mata mai daraja, a prime woman, ba haka ba? To amma me muke cewa? Hadiza, masa zayo kuma sa ƙaton Hadiza gurguwa ba kenan. Ke gurguwa, na'am. Yana nan da yawa. To a sunanka fa kenan. Yanzu idan Allah kai ma wani ina daɗi saboda Allah. Idan a sunanka za a samu irin wannan. Eh? Yanzu misali kalman thalithu, ba ana sa suna thalithu ba da tha'un, yana nufin mutum na uku kenan kila a family, thalithu. To amma in ka ce salisu ana nufin handcuff someone, mutumin da aka sa mai handcuff. Salisu, mutumin da aka sa wa sarƙa aka ɗaure shi, banda ɓarawa. So yana da kyau alal aƙal mu je mu nemi inda ake furuci da harufan larabcin, tunda ba namu ba ne. Lalle Bahaushe dole ya koya, don akwai haruffa guda takwas a cikin huruful hija'iyya wanda Bahaushe bai da su a cikin harshensa. Ina fata an fahimta. Kaga Bahaushe bai da ha'un, bai da kha'un, kha mai ɗigo bai da ita, sannan bai da sha, Ko ba haka ba? Bai da ainun, ainun, ainun babu. Ko yana da ita? Bai da dadun, bai da sadun, bai da dha'un, duka wannan bai da su. Ashe ya kamata ya je ya koya. Bai da tha'un, tha, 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 bai da zalun, duka babu su a harshen Hausa. Larabci ke da su. Kuma lalle in za ka yi karatu alƙur'ani, ka je ka koyo da ake furuci da su, in dai kana son ka gyara karatunka. Otherwise za ka zo kana wallahi wallahi za sa je ma wadda aka rabu kuma kalle Allah za a kalle ka kuma. Yanzu da Allah wannan karatu, ba zan ci tajwidi ba. Ranar na shiga wani masallaci, na je ina nafila, ashe akwai wani gardi yana karantar da wani. Ya ce rabu da su, sai kakale kakale, to sa mana dogon hanci mana. Wai a samu su dogon hanci, yana son su zama larabawa. Sai a ce shi kenan, kai dai karanta abin ka walluhe. Ba haka ba ne. A ƙa'ida ba ce aka yi don ba kai ba balarabe ba ne. Ya aka yi muka yi turanci, harshenmu ne?
La.
Yanzu ka samu bahaushe na indiyanci, ai harshe ma mai wahala babu kamar cananci. Can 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 can, kuma ka je ka bahaushe yana ta yi. To ya aka yi koya har rubutun ma?
Sosai.
A to kuma sai a ce kuma larabci ya gagara? Akwai abin da zai gagari bahaushe kuwa?
Babu.
Ba abin da ke gara baƙar fata wallahi, babu shi. Komai ya sai in ba mu shiga ba. So in ka sa kanka za ka koya. A shahid shi ne wannan ta'alamuna yana nufin raɗaɗi. In takunu ta'alamuna bil hamza, in kun kasance kuna jin raɗaɗin ciwon raunukan da aka yi maku, fa innahum ya'lamuna, su ma fa suna jin raɗaɗin ciwon raunukan da aka yi musu, kama ta'alamuna, kamar yadda kuke ji kuma. Amma bambancin ku shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ko kuna fatar samun wani abu wajen Allah wanda su ba sa fatar sa. Kuna fatar samun lada da aljanna da nasara, ku samu ganima. Ba haka ba? Su kuma yanzu kawai duniya ce a gabansu, sun fito su kare duniyar su ne, ko kuma kun fito domin ku kare addini. Sai Allah ta'ala ce wa kana Allahu aliman, hakika Allah ya san wanda yake jin tsoron sa, hakiman kuma mai hikima. Sai ya ce me? Inna anzalna ilayka.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. Wannan aya da za a karanta aya ce wadda ke magana tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa duk wanda Allah ya bashi wani shugabanci, ko a gida ne, ko a masallaci, ko a ina, duk sanda aka kawo ma ƙarar abubuwa, to ya kamata ka yi hukunci da adalci. Kar ka yi taking sides. Ko da 'ya'yanki ne suke faɗa, akwai ƙarami akwai babba, kada kullum a ɗauka ɗora babban laifi, a dinga bincike. In ba haka ba, ta iya kasance yanzu ƙaramin ke da laifi, shi ya tsokana, sai a zo a zalunci wanda yake an tsokane shi. Ko matan ka karkace kullum amarya ce mai gaskiya, uwar gida ke na san ki da fitina. Ta yi yanzu kasance waccan da kake magana yanzu ita ce fitananniya. A'a, mutane ne guda biyu abokai, shi ma ka yi bincike. Saboda me? Wani lokaci kuma za ka tarar cewa mutane ne guda biyu ko ‘ya'yanka ne, in sun zo kawo ƙara, wani ya fi wani baki. Za ka samu wani kamar lauya a kotu, sar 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 sar, sai ya lauye nan da nan kuma ya cinye ƙara. To shi ma aka ce ya kamata lalle ka dinga mai da hankali. A nan alƙalai ma ana jan hankalinsu, duk sanda aka kawo ƙara ku kwantar da hankalinku. Idan shari'a ta yi zafi ta yi zafi, me yasa ake yin wannan waiting room ɗin na alƙali? Me ake sunan sama? Sunan wannan room ɗin da suke shiga in ana shari'a je su huta su fito. To ku ne kuka san kayan a ban ji ba.
Chamber ko? Chamber kenan ta alƙali ko? To in chamber din ne ma, wannan chamber a ƙa'ida ta shari'a an yi ta ne idan shari'a ta yi zafi, alƙaliyarsa kanta sai ya shiga ya alwala ya sallah. Ci ya Ubangiji, ka bayyana man mai gaskiya. Wannan amfaninta kenan ba. Ba ma sai dai yanzu ya je sha shayi ya ƙara tuka. Amfaninta kenan saboda a gudanar da shari'a mai kyau. Domin in dai Allah ka ce, wallahi an gama. An gama. Na gaya muku shari'ar da aka wa zamanin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Mutum ne, ko da yake su a tasu shari'ar ma shari'a ce irin wadda irin ta tsoron Allah. Kamar yadda na ce, mutum ne ya zo ya sai land, gona a hannun wani, ya biya shi kuɗi, ya zo yana tonon gonan nan zai yi gini, sai ya tsinci akwatin kuɗi, gold a ciki. Gold. Sai ya ɗauki wannan akwati, sai ya samu mai gona. Ya ce masa, "Wane, ga akwatinka." Ya ce, "Me wannan?" Ya duba ya ga kuɗi ne, gold. Ya ce, "Wallahi ba nawa ba ne." Ya ce, "A to amma ni ai gonarka na tsinta, tun da ni gona na saya ba da akwati, wallahi ɗauki abun ka." Ya ce, "Ni wallahi ba zan ɗauka ba, ba abun da ya dame ni." Aka dinga ja in ja, da yake ba ɗan Najeriya a ciki. Ɗan Najeriya ya tsinta, ai in ya gani mai yawa zai rufe sai da dare. Ko ma ka ce ka ajiye, ce wallahi ban gani ba. Amma ku kalli tsoron Allah. Suna ta gardama, ya ce wallahi ba sai ka karɓa, ya ce shi kuma wallahi ba zai karɓa. Sai je kai ƙararsa wajen alƙali, a raba shi da kaya. Ya ce ma alƙali, "Ranka ya daɗe, gashi na zo na sai fili a wajen, na sai gona, na biya shi kuɗi. Na zo ina tonon gonan zan yi gini, na tsinci kuɗi akwati da kuɗi gashi. Kuma na mai masa abinsa, ya ce shi ba nashi ba ne, ba zai karɓa ba." Aka kira shi, ce, "Wallahi ranka ni ba ne aje, kuma wallahi ba zan karɓa ba." Ya je samu Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz, ce ranka, ya ce, "Amirul Mu'minin, ya Amir, gashi ga shari'ar da aka kawo." Ya ce, "Shi yasa nan da ka alƙali, sai ka san yadda za ka yi." Ya zo aka sake gabatar da shari'a, mutane an taru. Saboda irin wannan akwai ban mamaki mana. An taru a ga ya za a yi wannan shari'a. Ya zo aka sake gabatar da shari'a, alƙaliyarsa yadda zai yi. Kawai sai shiga wannan can ba. Ya yi alwala, ya yi sallah, ya roƙi Allah, kawai sai ya fito. Yana fito ya ce, "Ina suke?" Aka ce, "Ga su." Ya ce, "Cikinku akwai mai ‘ya'ya mata da maza a ciki?" Wannan ya ce, "Eh, yana da ‘ya mace." Kai fa? Ya ce yana da ‘ya. Ya ce, "To ku haɗa su aure, ku ba su dukiya."
Allahu Akbar.
Sai Amirul Mu'minin ya ce, "Ni na rasa ma wanne ne ya fi burge ni, shari'ar da kai ɗin ta fi burge ni, ko kuwa sallan da kai ɗin?" Yanzu wa ya warware masa wannan matsala? Allah. Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hadaba badara ila salat. Manzo Allah duk sanda abun da abu ya rikice masa, sai ya gaggawa ya je sallah, sai a warware masa. Amma sai ka isko wani al'amari sun rikice, ya jawo taba ya ƙara hayaki. To ina za ka je da wannan? Ai amfaninta ka yi sallah. So yana da kyau alƙalai, da yawan lokuta za a zo lauyoyi suna da baki, wanda duk ya fi baki sai ka bashi baka sani ba. A irin wannan in ka iya ka ƙoƙarin ka, Allah ya sani. Shi yasa Annabi da kansa ya ce, kukan kawo ƙara, innakum taqtasamuna ilayya, kukan kawo ƙara a wajena. Fala alla ba'dukum alhana li ba'd, ta yi sashen ku ya fi ainihin sashe hujja wajen kaifin harshe. To ku sani, duk wanda ya karɓi dukiyar da kaifin harshensa, to ya karɓa kansa wutar jahannama.
Subhanallah.
Saboda duk lauyan da ya je ya san bai da gaskiya ya kare wani, aka ba su dukiyar wani, sun karɓi jahannama, in ji manzo Allah. Ba kuma ruwan alƙali. Laifin alƙali guda ɗaya, shari'a a yi delaying nata, kuma an san za a yi warware ta, ko kuma a yi amfani da shi a fifita wani. Wannan kai ya jawo kansa fitina. To shi yasa Allah ta'ala ce ya saukar da wannan littafi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zama mai hukunci tsakanin mu. Haka kuma duk wanda zai hukunci da wannan littafi, ga abin da Allah ya ce: inna anzalna ilaykal kitab. Hakika mu muka saukar da wannan littafi zuwa gare ka ya Rasulullah bil haqqi, da gaskiya.
Litahkuma bainan nasi, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, na abin da Allah ya sanar da kai da kuma abin da Allah ya ganar da kai. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka kasance mai ba da kariya ga wanda yake mayaudari, mai makaryaci. Ayar ta sauka ne saboda waɗansu an yi tafiya da aka je, sai wani daga cikin sabai sai sace, ko a ce munafiki sai sace sulken wani mutum, ya je ɓoye. Da aka zo ana nema, aka ce za a yi bincike, ga za a gane, sai jefa shi gidan wani mutum, ko mutumin ba musulmi ba. Aka yi ta nema aka rasa, sai aka je aka gano shi a gidan wanda ba musulmi ba. Yanzu da Allah a ka'ida waye ya ɗauka? Wanda aka gani a gidansa. Don haka aka manzo Allah alaihi salatu wasallam, shi kuma sai ya ɗauki gaskiya ya ba wancan cewa eh, lalle tun da shi ne aka ga sarki a gidansa, lalle shi ya sata. Iyakar ainihin maganar da manzo Allah alaihi salatu wasallam zai iya fahimta kenan. To amma wanda ya satar shine gaba gaba wajen a gano wannan sulki. Annabi duk ya kaga ya abin nan, yanzu ya zama mayaudari, maimakon ya faɗi gaskiya ya ƙi. Shine Allah ce wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama lauyan mutumin da yake mayaudari, macuci, makaryaci. Shi yasa lauyoyi wannan ainihin ayar wuce, wala takul lil kha'inina khasima. Duk mutumin da ya kasance mayaudari ne, azzalumi ne, a yayi cuta, yayi zalunci, Allah ce kar ka taba yadda ka bashi kariya, kar ka zama lauyansa. Domin al-khasim ana nufin lauya, muhamin kenan, mutumin da zai je da ƙarya da gaskiya kawai ya je ya lauye, ya ainihin baka abin da ba haƙƙinka ba. Ya ce to kar ka yadda ka zama mai ka zama a cikin irin waɗannan mutane. Ya ce wastaghfirillah, kuma ka nemi Allah gafara wannan kuskure da ka yi, domin ka je ka ba da gaskiya ga wanda bai cancante ka ba. Lokacin da aka kama wannan bai suka ce, da aka kama wannan mutumin suka ce ya Rasulallah, suka zo da suka ce ya Rasulallah, ya nabiyallah, inna sahibana bari'un wa inna sahibad dir'i fulan. Ai wannan dan uwa nan barrantacce ne, wani dan wani mai wani shike da wannan sulke. Wa qad aqta'na bidhalika ilman fa adara sahibuna ala ru'usin nas wa jadala anhu. Mutumin yana ƙoƙarin ya kare ce ba shi ya ɗauka ba, annabi kuma na bashi defense kenan. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka tunda musulmi ne misali, ai bai dace ma a ce an jingina sata ga musamman kuma an ga sulken a hannun wani. Allah ce to kar ka yi haka ya rasulullah, yanzu ma wannan abun da kai kayi kuskure, wastaghfirillah, ka nemi Allah gafara. Ashe ya nuna alƙali ya kamata kullum ya zama cikin istighfari, ko da zai irin wannan kuskure. Idan aka kawo ma ƙara, kai iyaka ƙoƙarin ka, kai yanke hukunci iyaka, ba kai laifi ba, amma ka nemi Allah gafara, domin ka iya kuskure a ciki. Akwai mutane da dama an yanke musu hukuncin kisa da kuskure, ba su suka yi ba, amma an yanke musu hukuncin kisa. Waɗansu na prison shi ma da kuskure. To duk irin wannan akwai buƙatar mutum ya istighfari. Kuma ina kira ga alƙalanmu don Allah su ji tsoron Allah. Duk abun da kasancewa za a iya gama shi a yanzu a gama mana. Amma justice delayed, justice denied. Duk sanda aka yi jinkirin shari'a, an yi jinkirin mai adalci. In dai ba akwai lalura ba ta neman shaidu ko abin da ya kama da shi, ya kamata a gama shari'a. Amma ga a estate namu akwai da muka je prison na Suleja, akwai mutumin da ya shekara 5 a gidan yari a prison dalilin ₦500. Saboda Allah, wani zalunci ya kai wannan? Shin alkali ba zai cire 500 ya biya ba? In ma ba zai iya ce jama'a ya wanda zai ba da 500 a samu ya tafi ko a yanke mai hukunci. Amma sai aka ce a je a zaunar da shi zaman remand. An zaunar da shi, fayil na nan, an kawo ni alƙalin shi bai ma taka wannan fayil zai biyo ba. Kamata in an kawo ka alƙalanci a kotu, farkon abin da za ka yi ka duba tsofaffin shari'o'i wanda suka daɗe, duk wanda za ka iya ka yi, saboda a samu a rage cinkoso. Waɗansu an tsare su ba da haƙƙi ba, waɗansu kuma abu ne ɗan kaɗan fa. Akwai waɗanda kila 1,000 ake nema, 5,000 a biya musu su fito, amma kawai an aje shari'a suna zaune a gidan yari.
To irin wannan me za ka gaya wa Allah? Kai ne sanadiyar zaman sa ba a gidan yari. Don haka alƙalai su ji tsoron Allah, 'yan sanda su ji tsoron Allah. Kun kama mutum, da Allah ku yi gaggawa kai shi wajen alƙali, in dai har binciken ku ba zai iya ƙarar da shari'a ba. Amma kuma ku aje shi a sel naku ba tare da kun kai shi yadda za a mai shari'a ba, ba tare da kun warware matsala ba, shi ma zalunci ne. Kamata duk abin da aka kawo gabanka na shari'a tsakanin mutane, ka yi iyakar ƙoƙarin ka cewa ka yi adalci. In abu ne da za a warware shi nan take, a warware su tafi. In ba zai warware ba kuma, ana neman shaidu ne, a ana neman kaza ne, shikenan sai a jira. Amma dai a tsayar da shari'a ba tare da wani dalili ba, gaskiya wannan zalunci ne. Shi yasa Allah ce wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima. Hakika Allah ya kasance mai yawan gafara kuma mai jin kai. Wala tujadil anil ladina
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum, kada ka dinga ja'in ja kana ba da kariya a matsayinka na lauyan waɗanda suke yaqtanuna anfusahum, suna yaudarar kawunansu, sun san ba su da gaskiya suka gaya maka ka je ka kare su, kar ka yi haka, in ji Allah. Almujadala shine ka tsaya wa mutum, ka zama defense counsel nasa. Ya ce to duk masu irin wannan su daina. To yanzu kuma lauyoyin mu an kuma kawai abin da aka sa duniya kawai shi dai ka bashi kuɗi ko yaya murɗa ma case. A ba jama'a, ina za mu je da kuɗin nan? Shi ana zuwa kabari da kuɗi ne? Ana zuwa da motoci da gidaje ne? Amma ka kalli yadda ido ya rufe a yanzu, ka isko ƙiri-ƙiri ga gaskiya, amma an lauye, an naɗe ta, an juya ta, a ce sakin layi kaza, wane ne kaza. To tun duniya in ka saki layi, kuma lahira ina za ka je? Eh, Allah ta'ala ya tsare mu. So ya ce kar ka yi ja'in ja, kar ka ba da kariya anil ladina yahtanuna anfusahum, ga waɗannan da suke yaudarar kawunan su. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwana. Allah hakika baya son duk mutumin da ya kasance mai yawan yaudara, mayaudari Allah baya son sa, aziman mai yawan sabo. Yastakhfuna minan nasi, ga kuna kuna ɓoye mutane gaskiya, ba haka ba? Kun zo kun ba su kariya, kun ɓoye gaskiyar. Amma wala yastakhfuna min Allah, amma ai ba za su ɓoye wa Allah ba. Idan yubayyituna ma la yarda min alqawli, lokacin da suke kwana da maganar da ba a yarda da ita ba, maganar da ba dace ba. Ka je ka ga lauya, ya je kawai ya kwana yana ta tunani me zai ga alƙali, ya za a yi kare, ya za a yi kaza. Lokacin da yake ƙoƙari ya ɓoye mutane gaskiya, da ya kwana yana wannan tunani, ai bai ɓoye wa Allah ba, domin Allah yana tare da shi sanda yake kwana da tunanin abin da zai faɗa. Shine ma la yarda min alqawl, abin da bai dace da shari'a ba ga magana. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma Allah ya kasance mai kewayewa na abin da suke aikatawa. Ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ce ha antum haula'i, ga kunan ya ku waɗannan mutane lauyoyi masu ba da kariya ga mutane da ba su da gaskiya. Ya ce jadaltum anhum, ga sunan kun ba su kariya a wannan rayuwa ta duniya, ai fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Ba kun yi ba? Kun yi defending nasu, shine jadaltum anhum. Kun yi jayayya don ku ba su gaskiya, kun kare su fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. To amma tambayar shine fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, waye zai kare su, waye zai jayayya da Allah ya kare su daga Allah ranar kiyama?
Waye isa? Amman yakunu alaihim wakila, kuma waye sai zama wakilin su a gaban Allah ya ce ba zai azabtar da su ba?
Na'am.
Eh, yanzu shari'o'i nawa aka yi a ƙasar nan waɗanda suke Allah sai ya canza su? Domin duk shari'ar da aka yi, wallahi in ba a yi adalci sai Allah ya canza ta, sai Allah ya sake wata. So kowane alƙali da ka sani, yawan shari'ar da ka yi a duniya, in ka yi shari'a 1000, za ka tashi da sarƙoƙi 1000 ɗaure da kai. Za a bi shari'o'in nan ɗaya bayan ɗaya. Shari'ar wance da mijinta, ka yi adalci, sai a warware. Shari'ar makwabci da makwabci, ba ka yi ba, a batta a wajen. Shari'ar wani da wani, ka yi adalci, a kwance. Haka za a bi su har 1000.
Subhanallah.
To yaushe aka kwance ka? Musamman irin Nigerian context, irin halin da muke ciki a Najeriya. Alƙalanci fa, aka ce za a naɗa wani daga cikin magabata, da ya ji labari kawai sai ya samu dokin kara kawai ya hau, ya dinga ya zagaye gari. Aka ce ya haukace, aka ce ya haukace. Bayan an naɗa wani sannan sai ce ai ya samu magani. Ya ce ina ya kai da a mai tsakiyar da ba ruwa, alƙalanci a bani a su riƙe kayansu.
Yanzu kam.
Annabi ya ce man wali alqada faqad dhubiha ghayr sakin. Duk mutumin da aka bashi alƙalanci, an yanka shi ba wuƙa.
Subhanallah.
Domin yanzu an baka matsayin hukunci na Allah, yanzu kai kana wakiltar Allah da manzonsa.
Kai.
In baka yi adalci ba kuma ka sani. To amma yau alƙalanci shi ake nema ruwa a jallo, har da kuɗi.
Ƙwarai.
Yanzu in kana so a zaɓe ka magistrate, ka nemi miliyoya, ka ba da cin hanci a kai ka, kai taɓa nan.
Inna lillahi wa inna.
Kuma ka san ba gaskiya kake ba.
Subhanallah.
Abinda mutane ke gudu shi kake nema da kuɗinka. Wallahi alƙalanci sai dole. Ni na san sanda muke yara a birnin Magaji, in an aike mu gidan alƙali sai a ce kar ku yadda ku ci abincin gidan nan. Ko wacce a tuwon gidan alƙali ya ci wuta wallahi.
La hawla La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar.
Ka dai gaba ilimi suke da shi ba, amma wallahi sai a ce kar ka yadda ka ci tuwon gidan alƙali, ko wacce tuwon ya ci wuta. Alƙalan fada kenan ba ballantana yanzu.
Ta.
Yanzu ka an habu habu ka ci. Kuma kun ga a ƙa'ida alƙalai da ake kaiwa a ƙauye a da, sai ka isko alƙalai ne wanda suke na musulunci, kuma za ka same su da rawani da dattijantaka da komai.
Wallahi.
Kafin abubuwa zo su fara lalacewa, za ka same su ba sa zama cikin mu jama'a, saboda kada mutum ma ya saba da kai a kawo ƙarar ka ya ma shari'a da ya fefurin naka.
Wallahi.
To amma yanzu ina, yanzu har nema nake wani alƙali na sani in kai ce a yi fefurin nawa. Nan muna zone 1, wata kawai don yayanta na alƙali ta ce sai ta ga baya gare ni. Ta ce to bismillah. Kawai sai ta yi wanta waya, wai kuma da azumi fa, tana so a zo a kama ni a kai ni unknown destination sai bayan sallah.
Sha.
Ba ta sani ba. Ai da na hau buzu.
Yau.
Na rantse muku da Allah da ya halicce ni, dare na yi Allah ya aiko mata kaddara, sai ta buge wata mata, sai ga ta ansa ta bayan kanta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ga tana ce da Allah a gaya mala ya haƙuri. A na ce kin ce za a kama ni, yanzu ke ce aka kama.
Sha.
Aka zo aka ce aka yi min waya, wai ga waɗansu 'yan sanda cikin farin kaya sun zo. Makwabciya ce fa. Sun zo suna nema, suna nema. Sai ne wa Justice Mamman Maryam Nasir magana, sai ta kira alƙalin a gabana, sai ta ce, "Your Excellence," abin nan da suke kira sai "Your Lord, my Lord, my Lord, ga wata abin nan, ga wani malami na wai an ce ka ce kam eh ya ce ya taɓa kanwan mu." Kawai ba wani dalili wani taɓa kanwan su. Ta ce to amma an yi bincike ka gano? To Najeriya kun bincike ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce abin da take so a yi masa kenan. Ta ce to yanzu wannan dai malami na ne, ko ba abin da za a yi masa.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna.
To shikenan, zan sa 'yan sandan su dawo.
Kai.
Sai kawai aka masu yawa su kauce daga wajen, kauce Buba.
Kai.
Sai ga ta ita kuma dare na yi, sai ta je tana faɗa da makwabciya kuma again, sai ta fasa mata kai kuma da ciki.
Aka kai su kawai police station, a can ta kwana. Malam bai kwana bayan kanta ba, yana kan buzunsa, kike na can bayan kanta. Wai haka cewa wai sai na biya damages, wai damages ko menene, wai 500,000. Dama tana hasar ai muna bakin mota bakin ƙofar gida. A'a, in Allah ya baka makwabci fitina ne, ka shiga uku. Eh, annabi ya ce arba'atu min as-sa'ada. In ka samu abubuwa guda huɗu ka tsira, ka samu success: mata ta gari, gida yalwatacce, abun hawa ingantacce, da makwabci na gari. In ka samu fitinannen makwabci, ko tare ka yi, wallahi sai ce ka zuba mai ruwa a gida. Fitina ga ta nan. So yana da kyau alƙalai su ji tsoron Allah. Don kana da ɗan uwa, ba haka kawai don yana ɗan uwanka kai kana alƙali ya sa ka yi abin da ga dama ba, ya sa ka ɗaurewa ne ko ka ɗaurewa ne, wannan ba zai yi ba. Ko sarki kai ko shugaban ƙasa ne ya ce ga abin da yake so a yi masa, in dai kana tsoron Allah sai dai ka bar aikin, ka bar kujerar. Dole ne? Ni ba dole ba ne. To amma yanzu nema ake ruwa a jallo in zama alƙali, kuma shi abin da yake so ba wai albashin ne ba, ba kuma yi adalci ba, a'a, ya za a yi cuwa-cuwa ɗin a dinga samu, a kama shari'a ya dagula ta ya samu abin da ya samu. Allah ta'ala muna roƙon tsare mu ya Ubangiji. To shine yake cewa fa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa kuma zai jayayya da Allah ya ba su kariya daga azabar Allah ranar kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, kuma waye sai zama wakilin su a gaban Allah tabaraka, waye lauyan su? Babu. Allah ta'ala ka tsare mu. Saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mu. Wannan ta ce tana tawassuli da wannan kuɗin a sai buhun siminti na masallaci, tawassuli da shi. To Allah ya biya maki buƙata. Allah shi ya san me ke cikin zuciyarki na tawassuli, Allah ya cika maki burinki. Da Allah a sake maimaita muna bayanin da aka yi akan lokutan salawat, muhtarinsu, musamman sallan azhar. To tunda ana sakawa a jikin, akwai a audio, akwai kuma a YouTube, ina ganin zai fi kyau sai ki saurara a wajen da zai fi, maimakon a sake ɗauka wani lokaci. Idan iyaye sun mutu da bashi, yaransu za su iya karɓan bashin ya zama nasu, ko still bashin na matsayin na iyayen sai an biya? Idan iyayenka ke bin bashi, yanzu ya faɗo cikin gado ai. Shi wanda ake bin bashin dole ne ya biya a raba gado, a raba gadonsa. Idan ya ƙi kuma, yanzu dukiyar marayu ya ci, ba dukiyar mamaci ba. Daga lokacin da mutum ya mutu, dukiya ta zama ta magada. To yanzu tun da ta zama tasu, in ka hana su ka ci dukiyar marayu. Yanzu ba yanzu alaƙa ka da waccan ta yanke tun da ya mutu, ka kuma alaƙa da 'ya'yansa magada. So ko dai ka biya su, ko kuma in baka biya ba ka ci dukiyar marayu. Kuma in an kawo wannan bashin da aka karɓo, za ku raba a kuɗin formula da Allah ta'ala ya rubuta muku. Ana iya jinkirta binne mamaci har sai an biya bashi, in biyan za a iya biya not more than 24 hours? Eh, babu laifi, amma kuma idan yana da rahama a kabarinsa, in dai an san abin da ya kamata shine tun yana rashin lafiya sai a fara bincike mana, ko ba haka ba? Tun yana rashin lafiya an ga alama, kai ko ba alama, a fara bincike mana. Mai gida da Allah, akwai mai bin ka bashi? Akwai wanda kake bi bashi? Ko kuma ka rubuta a rubuce? In ya faɗa sai a rubuta, da wanda yake bi da wanda kuma shi ake bin sa. Kaga yanzu kuna da masaniya. To ko da bai mutu ba, kuna ma iya kafin ya mutu ku fara biyan bashi kun kafin ya mutu. In ma bai mutu ba, kun rage masa kaya ai. Yana farkawa aka ce ya ce ai mun biya bashi, bashin da wani ke binka mun biya, kun taimake shi. So ni wannan shine shawara ta, maimako a ce an yi jinkirin kai shi kabari, to tun yana rashin lafiya a fara binciken bashin, a tabbatar nawa ake bin sa, don a samu a biya da wuri kafin ya rasu, ko ma in ya rasu a biya, ko kuma bayan ya watan kafin ya rasu din Sai a biya. Ko da bai rasu ba da ya an sauke kayan da ke wuyansa. Bashi fitina ne, Allah ya tsare mu. Jiya ka ce ba bayan jam'in tarawih idan ka bi liman shafa'i da wuturi kun sami complete sallah. Muna tarawih a gida, mai jan mu baya yi, bayan shafa'i da wuturi, za mu iya ce masa ya yi don mu sami ladan duk da cewa za mu tashi tahajjud? Eh, za ku iya ce masa yayi don ku samu wannan. Ba zancen ma lada ake ba, gafara ake magana. Gufir lahu ma taqaddama min dhanbi. So yanzu ba zancen lada ba ne, zancen gafara ne. So amma ladan tarawih kuna samu, amma wannan gafarar ce babu. Ina fata an fahimta. Sai in liman ya kai ya sallame zuwa shafa'i da wuturi, ko kuma ya ɗauka tunda annabi cewa hatta yansariful Imam, in an ɗauka liman ya tsaya bakin nan kun samu cikakkiya, tunda ce aka yi sai ya sallame. Su kuma ana magana kai ka tafi ka bar liman. Ina fata an fahimta. Ya ce ita ce yanzu musamman za a shiga 10 na ƙarshe wanda tahajjud za a fara. In an fara tahajjud, ai mafi yawa akan kai shafa'i da wuturi a ƙarshe ne. So sha da a lokacin tahajjud ba a da wannan matsala, amma yanzu ne ake da wannan matsala. So akwai wanda suke suna hada, suna yin tarawih kuma su yi tahajjud. So a irin shi kin ga in dai the same liman ne, kin ga duk ɗaya ne, ya sallame bayan raka'a 10 kuma kun sallame. Dama kai aka hana ka tashi ka bar shi bai gama sallah ba. To tunda ya tafi kai ma ka tafi, ka samu cikakkiyar lada da kuma gafaran da aka ambata. Sannan ya tashi ainihin tahajjud kuma kaga za a yi 11 ko 13 kamar yadda waɗansu ke yi. Ya ce iska da ke fitowa daga gaban mace shi ma tusa ne? A'a, hukuncinsa daban da wancan. As in when air, I mean when air comes out of the woman's part, is it considered as a part as farting and does it invalidate the wudu? It doesn't, according to some scholars. But some scholars are saying it does invalidate the wudu. Please, I want more enlightenment on this. So these are the sayings of the scholars. There are two opinions. Some are saying they are trying to define it as the farting as you have mentioned, and some are saying it is something that comes out of the anus that will invalidate your prayer. Malam ya ce gwargwadon nisan ku da maza gwargwadon ladar da za ku samu, gwargwadon kusancin ku ga sharrin da kuke ciki. Saboda kusanci da maza yana iya jawo ko dai ki kalle-kalle ko abin da ya kama da shi, ko shi wanda ke bayan ya kalla. Amma in kuna nesa da maza fa ni'ima. Kuma yana da kyau ya kasance inda mata ke tsaye akwai ɗan duhu ba za a ga kwalliyarsu ba. Dan yan sallame akwai masu waigawa suna ɗan duddubawa. So amma in babu kyalle da aka saka curtain, to ya kasance wajen su ɗin ba a kunna wuta na sosai irin wannan ba, wanda zai sanya komai ana gani nasu. Amma kuma ba wai a ba su cikin duhu can yadda kuma za su zama cikin damuwa ba. In dai hasken masallaci a gaba yana kawo baya, to ba buƙatar kuma a sa musu fitila. Wallahu a'lam wa a'lam. Ta ce ina yin tambaya ne akan haila. Ni na yi haila ne sai ta yanke around 5 na safe. To sai na yi wanka, sai kuma ya sake dawo around 1 na rana. Sai na yi wanka around 2 na rana. Malam, tambaya na a nan shine, shin azumi na na nan ko baya nan? Ban ci komai ba. Wallahi ki ci abincinki. A tunda kika ce ya dawo kan, tunda kika ce ya dawo, kin yi ya yanke around 5, kika yi wanka, kila kika yi sahur ko ma baki yi sahur din ba, kika yi niyan azumi, sai ka ce kuma ya dawo ƙarfe 1 na rana, da haila ta zo ai ta karya azumi. Da haka yanzu ana bin ki azumin wannan yini, kuma da ya zo din ya karya azumin, ki ci abincin ki. Ba wanda ya ce ai kamun baki, ba wani kamun baki. Shige kawai ɗaki ki ja kaya, shinkafa mai kyau da nama. Karki yadda ki ce wai ki ɗora wa kanki wani kamun baki, an baka da ladan azumi na kamun baki kan. Haila tana karya azumi, tunda ta zo ta karya shi kenan, ana bin ki ne ɗaya, sai ki je ki ci abincin ki.
Ya halatta namiji ya rinka saka abin hannu ko sarƙa? Ya halatta ne ko haramun ne? To duk abin da zai yi kama da mata bai kama namiji ya shi ba. Domin annabi ce la'ana Allah la'ana Rasulullah al-mutarajjilat min an-nisa wal mu'annathat min ar-rijal. Masu kamantakewa da mata daga cikin maza da kuma masu kama da maza daga cikin mata, Allah ya tsine musu albarka. So baya da kyau in dai har zai sa su yayi kama da abun da mata ke sakawa. In dai ba agogo ba, to me yasa an awarwaro kuma? Ai agogo shine kawai, shi ma ana sa don lalura, sai kuma don gayu da nuna kuɗi. Akwai na gayu, akwai na nuna kuɗi, ko ba haka ba? Akwai kuma wanda ya sa don ya ga lokaci. Amma mafi yanzu ba don lokaci, tunda yanzu mafi an koma da waya ake ganin lokaci. Sai dai kawai don ƙawa ɗin a yi ado da kuma nuna eh na isa. Agogona na miliyan ne ko na miliyan kaza. Na ga wani sanata yana nuna hoton agogayyansa yadda kika san wani shago. Agogayye daban-daban daban-daban daban, ana magana kusan 300 da wani abu. To ina za ka je da su? Na? Ban ji ba. Da kuɗin jama'a kuma. Eh to, kuma ba agogon ƙasa da miliyan 1. To da Allah yanzu wani burgewa ke ciki? Aka zo wajen takalmi shi ma ya dinga nuna wannan, ya nuna wannan. To ina za ka je da wannan? Bai isa ba ka kwashe mana kuɗi kuma sai ka nuna mana mai ka saya? Ka ƙara ba mu haushi. Eh, ba ya da kyau, ba ya da kyau. Tunda kowa ya san ka kafin ka hauya kake. Amma kuma yanzu don ka zo ka kowa ya san cewa dai kuɗin dai sanar ɗin ne ka yi ba, kai sai wannan kayan. To kuma sai ka nuna duniya? Allah ta'ala ka tsare mu. Ina so a sa ƙanina addu'a, Allah ya jarrabe shi da mata tana yi masa rashin kunya, bai isa ya sa ta ba, bai isa ya hana ta ba, ga ƙazanta da rashin kula da yara wanda ta saka masa damuwa har baya iya barci tsawon kwana 3. To Allah ta'ala ya shirya da shi, ya ɗauki matakin da aka ce ya mata duka. A duka baya ciki, to ya fara da wa'azi. In wa'azi bai ba, ya ƙaurace mata. In bai ba, za ka ce sai duka. In bai ya kai ƙara wajen iyaye, ba su ba ne matakai guda huɗu. Aka ce in ba a samu ba sai a rabu. Ai babu dole, sai dai addu'a da kace shine za musu addu'a, Allah ya sa a samu ɗaya daga cikin wannan ayi nasara. Allah ya tsare mu. Mala a ba mu account number na contribution masallaci. To ina samu jama'atul da'awa suna da shi, da Allah sai su bayar. Allah ya yi wa malam da Allah rama sakaya da gidan aljanna, amin. Ni ce na je yin alwala da magriba sai na ga al'ada ta zo, to sai na shiga rudani, shin ina da wannan azumin ko in dai ƙirga cikin waɗanda zan rama bayan watan Ramadan insha Allah? In dai har magariba ta yi baki san da zuwan haila ba, azumin ki yayi, domin baki san da zuwan ta ba. Da kafin rana ta faɗi kika gani, wannan kuma shi kenan. Amma yanzu da magariba ta yi, rana ta riga ta faɗi sannan kika gani, sai ki ɗauka yanzu ya zo. Sai dai in akwai wata alama da zai iya nuna cewa ba yanzu ɗin ya zo ba. Kenan yana nuna ya zo kafin faɗuwar rana, sai ki ƙirga a cikin kwanakin da kika sha. Dan Allah a yi mana bayani akan jam'in mata yasu yasu. Jam'in mata yadda maza ke yi haka za su yi, za su haɗa ƙafafuwa su haɗa kafaɗu, sai dai bambanci limamiyarsu za ta tsaya a tsakiya ne ba a gaba ba. Tsakiyar sahun farko, sahu na biyu biyo baya, sahu na uku har zuwa na ƙarshe. Amma duk abin da maza ke na haɗa ƙafafuwa da ainihin haɗa kafaɗu, bambancin mu kawai shine wajen tufafi. Amma yadda maza ke karatu a bayyane su ji yadda waɗanda suke tare da su, haka shi ma limamiya za ta ji yadda waɗanda suke nan. Malam, Allah ya ce ba a yafe laifin mutum. Malam, wannan mutumin da aka yi magana a kan shi an ce ya kashe mutane 100, to malam kuma an ce ya tafi aljanna. Shin yaya? Yanzu ai ana magana ne akan haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi masa. Kuma akwai hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah na biya ma waɗansu mutane bashi.
Ta ya shiga cikin wanda Allah ya ɗauke masa bashi. Mutane ke bin ka haƙoƙi, suke bin ka haƙoƙi, aka je kiyama bayan da za ka biya, sai Allah ya ce ya biya maka daga cikin taskar rahamarsa. Wani yana daga cikin hisaban yasira, yana cikin sauƙin Ubangiji. Akwai kuma wanda suke ganin shi kansa mutumin ma ba musulmi ba ne, shi kuma al-islamu ya hadimu ma qabla, da mutum ya musulun duk abin da ya baya ya riga ya tafi. So yan ɗauka cewa ba musulmi ba ne, yanzu ya musulunta ya tuba daga laifukansa, shikenan kin ga musuluncinsa ya rusa duk abin da ya a baya. In kun musulmi ne, sai a ɗauka cewa Allah ne zai biya masa a cikin taskar rahamarsa. Waɗanda ya kashe su ɗin, ai annabi ya ce ranar kiyama akwai mutane za su yi, Allah zai dariyar mutane guda biyu. Dariya, ashe Allah yana dariya. Aka ce yaya ya rasu? Ya ce mutum ne ya je jihadi, sai wani kafiri ya kashe shi. Bayan kafirin ya kashe shi kuma sai shi kafirin ya musulunta, shi ma ya je jihadi, shi ma aka kashe shi. Yanzu shi wanda aka kashe a farko ai yana nan yana jira ya gan shi a wuta, ko ba haka ba? Tunda ya bar shi kafiri, to sai ya zo zai shiga aljanna, sai su ci karo, shi ma zai shiga. Sai Allah ya kyalkace da dariya, ba ku san ne ba kenan. Eh, Allah ya aka ya kace shi ma ai ya musulunta. Shi yasa duk wanda bai bar duniya ba ka yanke masa hukunci. Duk wanda bai bar duniya ba ka da hukunci za ka yanke masa. Sai in ya bar duniya yana kafiri ka ce dan wuta ne. Amma in dai yana duniya to baka da hukunci a kansa. Kuma in musulmi ne kuma ya mutu, shi ma baka da hukunci a kansa. Don Allah na iya yafe masa duk laifukan da ya yi. Wallahu a'lam wa alam. Allah ya samu dace. Kuɗi na na investing a cikin wani project, sai ya ɗauki shekara 2 kafin riba da uwar kuɗin su fito. Shin yanzu zan fitar da zakka na wannan shekara kawai ko kuwa shekaru 2 da suka wuce? Ya danganci what kind of project. Idan ya kasance project ne wanda ke kasuwanci ake yi da shi, ana jujjuya kuɗin, kin ga kin ba da kuɗin ana kasuwanci, ya zama ajiya kuma kasuwanci. Ya kamata kowace shekara a masu zakka, sai baki yi ba, to yanzu ana bin ki zakka shekara 2. Amma in ya kasance a investment da kika yi a asset ne wanda yake immovable ko kuma ba na kasuwanci ba, kila gida ne, a'a kila wani abu ne wanda yake ba juya shi ake ba, sai yanzu aka sayar, to yanzu sai ya zama zakka shekara ɗaya ta kama ki. Ina fata an fahimta. So duk sanda ka ba da ajiyan kuɗi, ran da aka baka su, ko shekara 10 suka yi, na shekara ɗaya za ka yi. Ina fata an fahimta. Haka ma in ka yi investment, kamar misali kana gina gida, kana ta sa kuɗi don ka sayar, yanzu bai da zakka, dole sai ka sayar. Baka sayar ba sai bayan shekara 1, 2 ko 3, na shekara ɗaya za ka yi. Wannan shine ka'ida ta shari'ar musulunci. Wallahu a'ala wa a'lam. Wannan ta ce, what is the prayer status of those people who have been captured by kidnappers? They can pray in whatever circumstances they find themselves, either sitting or standing or lying down or whatever, even without ablution. Even with janaba, they can perform sand ablution. For those that have been tied or have been shackled and chained, they cannot even perform the sand ablution. They will do the prayer according to their ability. Maybe they can even pray with their hearts. Only Allah knows. May Allah save them from the torment of these people. Will they pray, repay all their prayers when they are freed? No, they will pray there. A taya ni gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kira ni zuwa aikin umara ba zato ba tsammani. Masha Allah, congratulations. Allah ya kira mu ma. Ina da biza tun bara, amma na je aikin umara sau ɗaya, kuma bizar shekara ce, sai aka rufe hanya. To yanzu an buɗe, amma ba ni da halin zuwa, sai na shiru, saura kaɗan bizar ta ƙare. Allah ya san karatu kurma. Sai wani yaron mu ya ce ba za ki je umara ba. Na ce na yi shiru ne ban da hali. Sai jiya kawai aka bani ticket. Ina addu'a Allah ya bani abin da zan. To Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa umaran, ya sa a yi karɓaɓɓiya, kuma ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Muna taya ki murna, in kin je ki gaishe da dan amarya.
Gaishe muna da mutanen Saudiya, sannan kuma a roƙa mana mu ma mu biyo ki baya. Allah ya sa mu dace. Ina ji wannan shi ta ce ta ƙarshe, saboda haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ga wannan rana. Oke, ga wata nan. Idan ka yi tafiya za ka daɗe a garin, ƙasarun kwana nawa za ka yi? Idan har za ka daɗe, shi da ka isa ka zama ɗan gari kenan. In dai har ka riga ka yanke hukunci, karatu za ka je, eh, shikenan ka je garin. Malikiya suka ce da ka wuce kwana 3 shikenan. Amma wasu suka ce da ka isa ka zama ɗan gari, ƙasarun da kai daga nan zuwa hanya shikenan, yanzu ka je can inda za ka je, karatu ne ka je, ka tabbatar za ka yi shekaru, to wannan sai ka cika sallah. Ko kuma a'a, an yi posting naka ne kila daga foreign affairs ko irin sauran abubuwa da ake posting mutane duka, tunda ka san lalle in ka je ka zama ɗan gari, to shikenan za ka daina ƙasar bayan kwana 3 a kuɗin Malikiya. Saura kuma suka ce da ka isa shikenan ƙasar ta yanke. Wanda ya rashin lafiya bai san inda yake ba, wato ba hankali, idan ya farka zai ranka salloli da ya bar shi? A'a, ba zai ranka ba. Wannan ta ce, da Allah mala a sa iyayena addu'a, Allah ya ji kansu da ‘yan uwa musulmi, Allah ya gafarta musu da dukkan iyayen da suka riga mu gidan gaskiya da ‘yan uwa, Allah ya kai haske da ni'ima da rahama a cikin kaburburansu. Allah ya sa mu gama lafiya, mu cika da imani, mu tarar da su da imani. Da Allah malam, lokaci ne daidai na la'asar kamar ƙarfe nawa da lokacin da ya kamata ka yi nafila la'asar? La'asar zan baki assignment, sai ki je yanzu yau ɗin nan daga ƙarfe 3:30 ki fara ɗorawa. Kawai ki samu ko kara ko sanda ko menene, in kika tsaye ko takalmi, in kika tsayar da shi a tsaye inda inuwarsa ta tsaya, sai ki ɗora yatsanki ko wani dutse, sai ki kwantar da abun. Idan tsawon abun ya zai daidai inda inuwar ta tsaya, shi kenan la'asar ta yi. Wannan shine measurement da Annabi ya ba mu. To amma yanzu muna kiran sallah ƙarfe 4:40, mutu kuma ta da minti 50. Wallahu a'lam. Ok, uku, uku, sorry, 3:40 mu tayar 3:50. صلى على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.